Wato idan na sa tsari inda ra'ayina ne ko na fi kowa sauƙi zan canza, amma in na dubi ina so abu ya tabbata ne, abu ya tabbata, to dole mu tsaya mu tafi akan wani tsari wanda duk inda aka bullo mana to sai dai a rabu da mu. Yanzu ina da takardar wa'azi, ni da kaina ina da takardar wa'azi. Galibin matasa suna wa'azi sai su ce ai Allah ya bada izinin wa'azi, ba shegen da za su karɓa wurin shi. Na yi maka tarihin Saudiya akan mutum ya zo zai gini, sai ga masallaci zai gina, tunda masallaci zai gina ba ruwan shi. Ko kun fahimta jama'a? Yanzu wa'azi muka yi a wannan wurin, bari ku ji, su sun sani, kai ma mai waƙa ji labari akan allurar rigakafi.
Kwarai da gaske.
Wannan wa'azin sai da ya taso da Bill Gates tun daga America. Bill Gates ya zo ƙasan nan, ya ga Goodluck, aka tara sarakuna da gwamnonin arewa kaf akan wannan wa'azin, akan kujerar nan aka yi shi. Wannan wa'azin sai da ya tado da Bill Gates ya zo hannan sai da aka wuce da Bill Gates ya kalli makarantar nan. Amma suka rasa ba abin da za su yi. Abu ɗaya yanzu ya rage, shine mai aka sa kasadin aka yi Bill Gates fassara, sai ce abin da ya rage kawai maganar da malamin ya ɗauka, sai dai a ɗauki shawarar ta kawai, ta haka za a iya da shi, shine a je a zo da likitoci su zo suna duba mutane, wannan yana ciwon kwankwaso, wannan yana ciwon kafa, a ɗan iya taimaka musu, sannan a ji ko za su yarda da polio.
Amma ga wayancan matsaloli ba a kula ba.
Amma a'a, me yasa? Saboda an yi wa'azin ne a ƙarƙashin waɗannan tsare-tsare. Kullum muka zo wasu tarurruka ina gaya musu ga irin manufofin da na rubuta, manufofin nan shine na gabatarwa da gwamnati. A ƙarƙashin waɗannan manufofin aka bani rijista, zan rinka yin laccoci akan siyasa, akan tattali, akan rayuwa, akan kaza, akan duk abin da nake shigarwa a wa'azi kaf bai saba wa gwamnatin ƙasar ba. To nan ba Saudiya ba ne, su kuma sun yi karatu a Saudiya. Nan ba Saudiya ba ne, nan Najeriya ne. Kun ji bambancin? Su a Saudiya suka yi karatu, a Saudiya ba a irin wannan wa'azin, a Najeriya ba a yi sai da izini. To na yi izini. To da yake suna fama da wannan gidadancin, na ɗaya kenan. Na biyu, ba sa respecting kansu. Kwanaki da muka zauna gaban Balalau, ga Malam Bakar Hama Adama wa yake a matsayin Balalau. A gaban Balalau muka zauna da Kabiru Gombe da Alhaji Usman. Nake ce musu na shigo Zaria ina da digiri, ina da masters, duk Zaria babu malamin Ahlus Sunna da yake da diploma a lokacin. Amma cewa suke ban yi karatu ba saboda wulakanci. Kai ka taba jin wannan magana cewa ban yi karatu ba? Na shigo Zaria na yi karatun fiqh har risala har muktasar din na gama, amma cewa suke ban yi karatu ba. Bukhari nake karantarwa kamar yadda ko fiye da yadda nake karantar da Bukhari yanzu, don karatun da ne shekaru 23 da suka wuce na Bukhari ya fi na yanzu nagarta. Amma a wannan lokacin cewa suke bai karatu ba, waye malamin shi? Ba inda ya karatu. Ka duba wannan mustawa ta son zuciya. To amma abin da zaka ce kuke da sai a tsaya a yi tunanin, to abubuwan nan da mutumin nan ya zo ya tsara, anya anya zai yi wa haka siddan mutumin nan? To wai waye fi ƙarfi ne? Ko kun fahimta? Sannan ran nan na miƙe ana ina maganar akwai SSS, ina haɗa ido da su, na ce ba shegen da na taɓa ba cin hanci, in akwai shegen da na taɓa ba cin hanci ya fito ya faɗi. Yanzu na miƙe nan, waɗannan kalmomin ne sai a dubi yana cika baki, yana alfahari. Wani abu ne aka kasa ganewa. Abin da ake gani yanzu, 'yan Shi'a duk rashin kunyar da suke, kuɗi suke ɗiba suke ba jami'an tsaro, kuɗi suke ɗiba. Su sun san haka, jami'an tsaron sun sani. Ko kun fahimta? To abin da zaka ce, wai yaushe ne za a samu da'awa wadda za ta yi kama da ta Ƙur'ani? Yanzu Ƙur'ani duk abin da ya dace Allah ya faɗi ya faɗi a Ƙur'ani, kuma Annabi bai ɓoye komai ba. Da Ƙur'ani ya zo ya yi daidai da ra'ayin wani gaba ɗaya? To wannan da'awar wai so ake wai tamashi tare da gwamnati, temashi tare da sarakuna, temashi tare da 'yan boko da duk wani ƙazami, wai da'awa temashi. Su waɗannan yaran da ake magana ba su girmama kansu ba.